إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafinmu na Umdatul Mar'a. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na 22, haka ne? 22 ne ko da uku dan Gombe?
22.
22. Za mu tashi a hadisi na 44 idan ban yi kuskure ba. Daidai ne? 44. Na ji kamar ta ce da uku. Yawwa. Za mu tashi hadisi na 44. Malaye ma hadisin take da ihrisi ala afdalil qurbati ila Allah li'anna umruki qasir. Allahu akbar. Ta ko ba karanta hadisin ba, wannan taken kadai ko shi muka shafa fatiha muka tashi, da mazan da matan da duk duniya ya ishe mu wa'azi. Kun gane? Ku ji abin da malam ya ce: ihrisi, ki zama mai tsananin kwaɗayi akan me? Ala afdalil qurbati ila Allah, akan ibadu waɗanda suke mafiya falala wurin neman kusanci ga Allah. Ki zamto mai tsananin kwaɗayin duk wata ibada da za ta kai ki kusa da Allah. Me yasa? Ya ce li'anna umurki qasir, domin rayuwanki ɗan kaɗan ne. Kun fahimta? Rayuwan 'yar kaɗan ce. Yanzu nan muka ga magana Annabi Nuhu alaihi salam a tafsiri. Allah ta'ala dangane da rayuwar Annabi Nuhu alaihi salam an tambaye shi, Allah ya ce ya rayu a duniya falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Ya zauna a cikin al'ummansa shekara 1000 ba 50. Shekara nawa kenan yayi? A 1000 a cire 50, 950. Shekarun da Annabi Nuhu ya yana wa'azi kenan, ba shekarun haihuwansa ba, shekarun da yana wa'azi. To lokacin da ya zo rasuwa an tambaye shi, an tambayi Annabi Nuhu alaihi salam, aka ce ya kaga gidan duniya? Kun san menene amsan da ya bayar? Ya ce na ga duniya ne kaman kawai wani ɗaki mai ƙofa biyu, da na shigo ban tsaya ba, kawai na zo na fita ta ɗaya ƙofar na dawo lahira. Duk wannan shekarun kawai ya gansu ba a bakin komai ba. Ma'ana al'amarin lahira ba wasa ba ne idan an haɗa shi da duniya. Kun gane? Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da irin wannan. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya gina gida. Gida ne fa na laka, na tubalin laka, saboda wasu ma ba su da kuɗin gina na lakan, na dannin dabino suke yi kawai su kare shi katanga, shikenan a rayu a haka. Sai ya kira Ammar bin Yasir, ya ce ma Ammar bin Yasir, da Allah ka zo ka ga gidan da na gina. Da Ammar ya zo ya kalli gidan, ya kalli gidan, kun san me ya ce mishi? Ya ce mai banaita shadida, tabbas ka gina gida mai ƙarfi da nagarta, wa ammalta ba'ida, kuma ka yi tunani mai nisa, lalle ka shirya ma zama a gida. Da ganin ginin nan an mai tsarin da ba za a nemi gida nan kusa ba. Ya ce matsalan wata mutu ƙariba, za ka mutu ba da jimawa ba. Haka ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya fashe da kuka, shi ma Ammar bin Yasir yana kuka, haka suka rabu. To haka sahabbai suke ma junansu wasilci saboda su tada injin ɗin biyayyansu ga Allah. Duk wanda ke tanin zai daɗe a duniya ba zai tsinana abin alkhairi a duniya ba. Shine hikima. Sannan Imamul Qurtubi yana faɗa, ko Imamun Tirmidhi, wane ne ahwalil mauta, wancan littafi at-tadhkira fi ahwalil mauta, kamar Imamun Tirmidhi ne ko? Eh, shi ya littafin. A cikin muƙaddimar littafin yake cewa duk mutumin da ke da yawan tuna lahira, to za ka ga yana yin kyauta, za ga yana haƙurin shi zai yawa, burin shi a gidan duniya zai zama ɗan kaɗan. In dai ya yadda zai tafi lahira, to ba zai miƙe kafa a gidan duniya ba. Ya Allah ka samu a cikinsu.
To ga hadisin da Malam Adil ya kawo, sunan malamin da ya rubuta littafin ke Dr. Adil. Ya ce ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ummil mu'minina. Nana Aisha uwa ce ga muminai, radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, annaha qalat, Nana Aisha ta ce, daga ina ne? Annaha qalat, Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta ta ce, ya Rasulallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, naral jihada afdalil amali, muna ganin jihadi da maza suke yi a matsayin aiki mafi daraja da girma. Afala nujahidu, mu ma ba ma rinka bin ku jihadi ana yin shi tare da mu mata ba? Kun fahimta? Ta ce ba ma rinka bin ku mu ma mata ana yin jihadi tare da mu ba, tunda muna ganin jihadi yana daga cikin mafiya falala da darajan ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda takobi ya masa inuwa to aljanna ne makomansa. Kun fahimta? Waɗannan falalan na jihadi suna ji. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, la, a'a, a musulunci ba a cakuduwa a gaurayu maza da mata haka a zamto ana cakuɗe, wanda a jihadi zai iya yiwa wani ai masa tsaraici, zai iya wani ai masa kaza, a ce kuma ga maza ga mata. Kun ga abin ya zama wani abu da ya saba ma shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da ana zuwa jihadi tare da mata, mun faɗa a baya ko ana zuwa jihadi tare da su a matsayin likitoci ko mataimaka na sahabban manzo Allah ko ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan gaban bari in taɓo muku wata 'yar uwarku, uwa gare mu kuma uwa gare ku, wadda take da matsayi abun koyi, ita ce Rumaisa. Mun sha yin magana a kanta. Sahabiya ce. Bayan kasancewanta sahabiya, malama ce. Bayan kasancewanta malama, likita ce. Bayan kasancewanta likita ce, tana tsananin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin girmama ta, yana ƙaunanta domin Allah. Menene halinta? Na faɗa likita ce. Idan an je jihadi fi sabilillah, tana daga cikin wanda suke duba marasa lafiya. In an musu rauni, su kaza, su yi treating din, su yi treatment na waɗanda ba su da lafiya cikin sahabbai, suna musu treatment. To ana nan aka je yaƙi, sai yaƙi ya tsanani, aka kashe sahabbai da yawa, har aka ta samma za a riski manzo Allah sallallahu alaihi a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da yaƙi yayi zafi, ya ce an kai matakin da Rumaisa'u ɗin nan haka ta baro wurin magunguna, ta sa silke, ta ɗauki takobin yaƙi. Ya ce da yaƙi ya ƙamari, an kai matakin da idan na ji an kawo mun duka ta dama, kan in juya in kare, ce Rumaisa nake gani a wurin tana kare da dukan kuma tana kai hari. Ya ce hagu gare ni, in an kai mun farmaki, ya ce sai da na koma hagu da dama na, ita kawai nake gani tana kai kawo, ta ba da ranta fansa ga nawa rayuwa. A ƙarshe ba a gushe a yaƙin ba sai da aka datse mata hannu guda ɗaya, aka cire mata hannu ɗaya gaba ɗaya ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairai masu yawa a kanta. Wata rana za mu yi ko muhadara ko kissa a kanta ko bayani cikakke game da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tana raye, Allah ya nuna wani irin aya a cikin rayuwarta. Ayan shine duk mutumin da bai da lafiya, idan ta shafe shi da gundulmin hannun da aka yanke sai ya warke. Duk wanda ta taba da hannun, wallahi warkewa yake. Kuma tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye haka ya faru da ita. Kaga ya nuna aya ce ta Allah, ba wani abu ne na sihiri ba. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riga ta rasuwa. Bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta koma gefen Madina. Da yawan sahabbai Madina ta yi musu kunci da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinta, irin su Bilal bin Rabah, duk sun tunanin su bar Madina saboda ba sa jin daɗin rayuwansu tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya doron ƙasa. To ita ma ta koma kamar wata unguwa ko wani gari da ke gefen Madina bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Sayyidina Abubakar da ya karɓi shugabanci, ba shi da natsuwa idan bai ganta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi yana girmama ta, yana mutunta ta, yana ganinta da daraja. Shi kuma Sayyidina Abubakar ba zai gaza ganin mutuncinta yadda Annabi sallallahu alaihi yake gani ba. Sai ana zaune Ana wani abu na shugabanci da nauyin jama'a, sai aji Sayyidina Abubakar ya ce, "Jama'a, ina Rumaisa? Wani hali take ciki?" Sai ya sa a tsaida duk abin da ake yi, ya ce sai ya je ya duba ta, ya ga ko tana lafiya ko ba ta lafiya. Da ta ga haka sai ta ce, kai, a gaya masa Sayyidina Abubakar ya nema mata gida ta dawo Madina, ya zauna ya shugabanci jama'a, kar ya rinka takura kanshi saboda ita rai guda ɗaya. Haka nan ta dawo garin Madina. Sannan sai na Abubakar ya samu natsuwa, don ya san tana kusa da shi, yana ɗaukan ɗawainiyarta duk yanda ya dace, saboda kar ya zo Annabi sallallahu alaihi yana ganin girmanta, shi kuma bai girmama ta yanda Allah ya so ya yi haka ɗin ba. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga ashe wannan ya nuna cewa mata suna zuwa jihadi, amma na zuwa da su ne saboda dalilai da za su yi amfani a can, ba wai don su yaƙi 100% kamar yadda maza suke yi ba. Kar ku tambaye ni dangane da hukuncin matan Najeriya sojoji, ban sani ba. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce, la, a'a, karki bala ku je jihadi ba, lakinna afdalul jihad, sai dai ku jihadin ku mafi daraja, mafi girma da ku mata Allah ya zaɓan muku shine hajjun mabrur, aikin hajji wanda babu saban Allah a ciki, shine hajjun mabrur. Kun gane ko? Aikin hajjin da aka je ba a saba ma Allah ba a cikinsa, to wannan shine jihadin mata. Abinda Allah ke ba namijin da ya fita ya ba da ran shi wurin jihadi, to shi ake ba mace idan ta je aikin hajji. Allah ta'ala ya sa wanda ba su je ba a cikin ku, Allah ya musu falala su samu su je, wanda kuma suka je, Allah ya ba su ikon komawa su maimaita. Aikin hajji karamar kiyama ce, jihadin ne na gaske, saboda duk wanda zai je aikin hajji, ni dai ina masa addu'a ɗaya: Allah ya sa ya je yana da lafiyan shi, kuma ya je yana da guzuri. Wannan abu biyun, duk wanda zai je aikin hajji ka roƙa masa Allah, saboda aikin ƙarfi aiki shi yasa ma an kyauta da aka ce aiki sannan aka ce hajjin, dan gaskiya aikin ake yi. Mun fahimta ko? Mun je muna wata rana, an dawo, wani dattijo ya aka yi za a ɗauko su a mota, Bafilatani ne ɗan uwanmu. Wallahi bawan Allah nan tsoho ne da shekaru, amma ya tako sai da ya dawo hammaka a ƙasa fa, a ƙasa. Wannan dawowar da ake yi shi kamata a ɗauko, shekarun shi ba za su yi ba. Ko da yake akwai matan da na gansu Fulani, wallahi sun tako, wai kullum sai sun zo sun koma. Ni ran da muka dawo na gansu, suka ce, "Modibo." Na ce, "Na'am." Na ce, "Ku yan ina ne?" Suka ce, "Kagarko." Na ce, "Garin uwata ce ai wannan." Wallahi garin su mahaifiyarmu suka fito. Na ce, "Ina za ku?" Suka ce, "Za mu koma." Na ce, "Ina?" Wai shan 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 wurin. Ka zama filata ne ce ma hainan ne. To wallahi ka naɗi za ka ci tafiya, za ka gane kuranka, sai ka ji kamar kafarka za ta tsinke. In ku ce ma haishan ne, to wallahi ka nemi kuɗin mota, saboda ta kusa yi mata ƙasar in ba a yi sa'a ba. Ta ce, "Hai za mu koma ne." Na ce, "Ina za ku?" Suka ce, "Ai muna zuwa ne, in mun wanka mun huta sai mu koma." Na ce, "Allah yi albarka, amma wallahi ba da ni ba. Kuma kuna da kuɗi?" Na ce, "Ku hau mota." Suka ce, "Mun saba." Na ce, "Allah ya taimaka." To shi ma nan dattijan da ya zo, shi ya sha wahala kuma ya ɓace. Mutumin Katsina ne. Da ya zo sai ya sa ma taxi hannu, Balarabe ne kuma mai taksin. Da ya tsaya sai ya ciro kuɗi ya ce, "Hai, karɓa ka kai ni Raɗɗa." Wallahi wai Raɗɗa za ni. Allah ya ƙara ma gwamnan Katsina lafiya. Ina ga kaman garin su kenan ko? Eh, Dikko Raɗɗa shine gwamnan Katsina na yanzu. To ɗan garin su mai girma gwamna ne. Wallahi ya ce Raɗɗa, ya ce, "Haiwa maza Hamad?" Ya ce Raɗɗa. Shi ina ya san maka wani ina ne. Ya ce wallahi shi dai a taimake shi a karɓi kuɗin hannun shi kawai a kai shi Raɗɗa, ya gaji haka na a mai da shi gida. To hajji, aikin hajji yana da wahala, yana da wahala. Malam, ana tafiya kunda muna tafiya, wallahi kawai kwanta ya fara kalmar shahada ya mutu. Wallahi ni na gani da idona, da idona wallahi na gani. Akwai wata mata 'yar Najeriya ta kuka kamar za ta mutu a wurin. Allah ya nuna ayansa. Ana tafiya wallahi mutumin nan kawai fara kalmar shahada, ya duka kawai sai ya kwanta, kuma ya ja ihramin sai nan naɗa jikinsa sosai ya ci gaba da kalmar shahada. Balarabe ne, har Allah ya ɗauki rayuwar shi wallahi yana kalmar shahada. Haka aka shigo da oxygen, aka duk yawan mutanen nan aka buɗa shi, mun je jifa muna dawowa, amma wallahi da kalmar shahada mutumin nan ya cika. Zo ka ga inda ake masa murna, murna, mutum ya mutu ana murna, kowa ya ji kalmar shahadan shi, sannan Allah ya ɗauki rayuwar shi. Tun da ya na ƙarshe shiru, bai ƙara magana ba har aka cire ran shi. Likitocin nan suka duba, suka duba, Ashe kawai suka ce ina a ya tafi, shi kenan kawai a naɗe shi a wuce haram da shi. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma mata, jihadin ku shine hajji karɓaɓɓe wanda ba zunubi a ciki. Allah ya azurta ku da aikin hajji. Fa'ida ta farko ƙarƙashin hadisin shine jihadi fi sabilillahi shine mafi darajan aiki, kamar yadda muka ji. Tunda Nana Aisha ta ce muna ganin mafi darajan aiki a musulunci shine jihadi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mata ba haka ba ne, sai ya nuna abin da ta faɗa daidai ne. Na biyu, a mace ba a so ta fita jihadi domin Allah idan ba dalili ne ya ƙure ba, irin namu na nan ko kawai da za a zo a faɗo ma mutane. In mace na da halin kare kanta sai ta kare kanta, amma a ce a shirya a fita a je da ita, a'a, wannan aikin maza ne, su za su kare mata, su za su ba da rayukansu fansa ga matansu. Ina fata mun gane. Na uku, mun fahimci cewa jihadin mace shine aikin hajji wanda ba saɓan Allah a ciki, haka ne? Sannan na huɗu shine aikin hajji yana ɗaukan siffan jihadi, amma jihadin shine jihadin nafs, yaƙar rai. Dan in ka je malam, shi yasa zaka ga sanda za a dawo daga zaman Muna ɗin nan, su kansu sojojin da su yan jami'an tsaron da ke gadin harami, in suka fahimci kai ba aikin hajji kake yi ba, ko ɗawafi kake, zaga suna ture ka gefe. Za ka suna cewa hujjaj du'afa, alhazai sun dawo duk sun yi yaushi. Daga wannan lokacin kusan har a dawo gida mutum hutu yake yi, ƙashin duk ya yi taushi komai. To wannan yaƙan san rai ne ta wurin aiki. Sannan kuma aikin hajji akwai abubuwa da suke faruwa waɗanda za su iya sa mutum in bai da kamun kai ya zalke ma alfasha. Akwai matan da ake tura su musamman don su lalata wa mutane aikin hajji, har biyan su ake yi. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske akwai su, musamman mata, ƙwarai da gaske. Akwai wanda ake tura su, akwai waɗanda ra'ayin raɗin kansu ne. Sannan kuma duk abin da za a yi, musamman in ka je tantin mutanen Najeriya, za ka ga tafarruji malam da ɓarna wadda ba ka tsammani. Musamman da an ce an gama aikin hajji ana zaman Muzdalifa ɗin nan, zaman Muna, ana zaman Muna, za ka ga tsiya, za ka ga tsiya na mutanenmu, kuma wai a inda Allah ya daraja. To haka za ka gani mata, za ka gani a jere a titi, yadda ka san mata masu neman maza a nan suna ma tallan kansu. Haka za ka gani, duk wanda ya sani ya san abin da nake faɗa gaskiya ne. To kaga wannan cin mutuncin alfarman musulunci ne da rashin girmama Allah da manzansa. Allah ya sa su tuba su gyara. Fa'ida ta huɗu shine aikin hajji yana ɗaukan siffan jihadi na yaƙar rai, ko shine muke kai ko wurin tabbata akan gaskiya da kuma tsayawa ki duk abin da Allah ya ce a yi. Wani bai gamawa sai ya yanke wani abin kuma ya ƙi, kamar yadda zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin hajji yana ɗauke da wahala, amma wahala ne wanda Allah ke ba da lada a cikinsa. Yana da wuya ko shakka babu, amma dai ladan shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk wanda ya aikin hajji karɓaɓɓe, shi ku ji da kyau, yanzu ba an ce duk wanda ya karanta littafin Allah harafi ɗaya lada nawa? Lada 10, mun san da wannan ko? Sannan duk wanda ya azumi aka ce za a bashi lada ba ƙididdiga. Duk waɗannan cewa ke lada, lada, lada. To shi aikin hajji Allah cewa in ka yi shi aljannan za a baka, ba ladan ba. Duk wani abu an yanke shi, direct aljanna za ka tafi. Shi yasa yana daga cikin ganganci da rashin sanin kiman kai, Allah ya ba mutum dukiyar da zai iya zuwa aikin hajji wai rinka kallon cewa te mai tsada ba zai je ba. Idan za ki miƙa duk abin da kika mallaka ki tafi hajji ko umara, wallahi tallahi kakki mutu baki ba. Sannan kuma bari ku ji, akwai hadisi ingantacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da tabbacin duk wanda ke yawan aikin hajji da umara ba zai shiga wuta ba kuma zai arziki a duniya. Haka ya faɗa, ya ce tabi'ul hajji wal umara, ku rinka yawan aikin hajji da umara, fa innahuma, domin su biyun nan, yanfiyanil faqr, suna kore talauci, wa dhunub, kuma suna kore asalin zunubai. Ina fata mun fahimta. Shi yasa ni da naje Ka'aba ne sujada, na roki Allah wani alfarma guda ɗaya, ba wai in yawaita zuwa ba, Allah ka sa in zama sanadin da al'umman musulmi za su rinka yawan zuwa ɗakin, saboda duk wanda ka kai shi ba zai manta da kai a rayuwa ba, kuma duk sujadansa a wurin nan fa kana da lada. Kun fahimci maganan ko? To Allah ya taimaka, Allah ya kawo abin da za a je, amma Allah ya kawo sauƙi, abin ya sauƙin da za a samu aje.
Amma in Allah ya baka dama, ka ƙyale su da tsadansu, ka je inda Allah yake so. Wallahi za ka sha mamaki abin da Allah zai maka bayan dawowanka. Ya Allah ka taimake mu. Fa'idan mu ta nawa? Ta biyar. Yin aikin hajji karɓaɓɓe yana nuni zuwa ga iko da Allah ya ba mutum ya iya yaƙan san ransa fi sabilillah. In dai mutum ya aikin hajji yanda Allah yake so, to alama ne na Allah ya baka daman da kafi ƙarfin abin da yake son rai. Na shida, mun fahimci tsananin kwaɗayin iyayen muminai akan su ga sun nemi kusanci zuwa ga Allah. Tunda wace ce ta roƙi a ba su su je jihadi? Nana Aisha. Nana Aisha ko ɗaya take da duk wasu wata mace wanda ba ita ba? Ba ɗaya ba ne. Amma tare da haka, duk da matsayinta, ba ta rinka ganin ai mu iyalan annabi ne ba, sai dai wasu su yi, ita ta miƙe ƙafa ba, ta miƙe ƙafa ba. Kuma sai gashi tana neman ibada ma mafi wahala, tana so a sata ta aikata shi. Kaga wannan abin dubawa ne. Ashe in har ita za ta yi haka, ni da ku mu muka fi dacewa da mu yi abin da ya fi nata. Haka ne? Hadithi na 45. Qila laki inda al-ihram la tanqibi walam yaqul laki ikshifi an wajhiki lirrijal al-ajanib. Shari'ar musulunci ta ce da ke a yayin da kika shiga ihrami zaki umara ko aikin hajji, musulunci ya ce miki kada ki rufe fuskanki da niƙabi. Kuma ba a ce miki ba wannan cewa kada ki rufe fuskanki da niƙabi, ba ce miki aka yi ba ki buɗe fuskanki kuma kowa ya rinka kallo daga cikin mazaji. Kun fahimci abin da gaban ke nufi? Idan mace ta shiga ihrami ba za ta rufe fuskanta ba, kamar yadda namiji ba zai rufe kanshi ba. Kun fahimci magana? Namiji ba zai ihrami ya sa hula ba, dole zai cire hulan shi. Haka nan mace ba za ta ihrami ta sa a mai sunan shi niƙabi ba a lokacin da za ta je miƙati, za ta yi harama na aikin haji ko na umara. To shine malam ya ce, ce wanda aka yi ba za ki sa niƙabi ba, ba kuma yana nufin ki je ne ki ta cakuɗuwa da maza ko ina suna kallon ki kina kallon su ba. Ki zamto a cikin kunyanki da Allah ya miki. Kun fahimci gaban? Kenan wannan gaban hadisin zai mana tarbiyya akan kunya da kauce makofofin fitina. Ina fata mun fahimci wannan. To ga hadisi. Maliki an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, ya ce radiyallahu anhu, amma ya kamata ne zama radiyallahu an huma, da shi da mahaifinsa Sayyidina Umar. Qala, Abdullahi dan Umar ya ce, qama rajulun, wani mutum ya miƙe, fa qala, sai muka ji ya ce, ya Rasulallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma za ta amuruna an nalbasa min ath-thiyab fil ihram? Kaji sahabbai malam, me kake umurtan mu musa na tufafi yayin da za mu shiga ihrami? Ma'ana me aka yadda mu sa, menene ba a yadda mu sa ba? Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, kai namiji, la talbasul qamisa, kada ku sanya riga. Amma su mata suna sanya riga. Kun fahimta? Sannan kuma abin da ya kamata da ne muku bayani a baya na manta, idan aka zo wannan sanda za ta cire niƙabin shine sanda teme ta je miƙati ta yi wanka ko daga nan za ta ce ai labbaik Allahumma umaratan ko labbaik Allahumma hajjan. Mutum zai daga nan zai ninya, sannan ya furuci da wannan. A wannan gaban idan wani ne za ka yi ma, to daga nan shi in ka ji ka ce labbaik Allahumma umaratan, sai ka ce an Umar Shehu Zaria misali, idan za ku yi min koda bayan na mutu ne. Kun fahimci magana? Ana san sha Allah za ku yi min ko? Yawwa. To shine a nan in wani za ka yi ma, bayan ka ce labbaik Allahumma hajjan ko umaratan, sai ka ce an fulan, sai ka faɗi sunan, shine ma'anan fulan ɗin wanda za ka yi ma. Amma idan kanka za ka yi ma, ba za ka ce an wane ba, kawai labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umaratan, sai ka ɗaura niyya. Sannan kuma ya halasta mutum ya shafa turare a jikin shi kafin ya sa ihramin. A jikin shi, ba a jikin ihramin ba. Idan mace ce za ta iya shafa irin turarensu na mata wanda bai fitar da ƙanshi da zai abin nan, wanda dai zai iya hana wani abu ya fito daga cikinta na ƙanshi mara daɗi. Ya shine turaren mata ko wanda zai kashe abu zufa amma kuma ba zai addabi Mutane ba. To ya halasta mutum zai yi mene a jikinsa bayan ya gama wankan, ba a tufafin ba. Idan mutum ya riga ya sa tufafin ko ya sa ihramin, daga nan ba sauran mu'amala da turare har sai an fita kuma. Ina fata an fahimci wannan. To a wannan lokacin shine lokacin da daga nan ba za ta sa niƙabi ba, sai ta cire shi har sai bayan ta sauke umaranta ko aikin hajjinta. Allah ya sa a yi karɓaɓɓiya, kuma Allah ya sa da mu za a yi na bana. Manzo Allah sallallahu alaihi ce la talbasu alqamisa, ku maza kar ku sa riga, wala sarawilat, kuma kar ku sa wanduna. Maza ba za sa riga ba za sa wanduna ba, saboda kiyama za a nuna musu. Walal ama'ima, kuma kar ku sa rawunna, kada ku daddaura rawunna, ma'ana kar ku rufe kanku. Walal mene albaranisa ko, sannan kar ku sa albaranis, shine alkyabba ko jallabiya mai hula. Kar ku sa alkyabba kamar yadda ake yin huɗu ba, kar ku sa jallabiya irin wanda akan jawo hulanta a rufe kai. Ina ne? Illa an yakuna ahadun ko laysat lahu na'lani, sai dai idan mutum ne wanda bai da takalma guda biyu da zai sa, falyalbasil khuffain, to ya sa khuffi. Kun fahimta? Ana sa takalmi kenan, ya nuna takalmi shi ana sa shi. Wanda kuma bai da takalmin da zai sa, sai ya ce to ya sa khuffi. Mun san khuffi shine mene? Takalmin fata. Kun tuna shi? Mun karanta shi a fiqihu a karatun da muke da mata na juma'a juma'a a nan makarantar. Wala ta iya tuna wani abu game da huffi? Ha? Ban ji ba. Eh, game da hukunci nake so, ina son ji hukunci game da huffi. Yawwa, ana idan aka sa shi kafin a yi alola, idan an zo alola sai an cire shi. Amma idan mutum ya gama alola sannan ya sa shi, idan mazaunin gida ne zai yi alola, in ya zo wanke kafa ba sai ya cire ba. A ina zai shafa? A sama. Me yasa na kawo wannan? Saboda yana daga cikin aƙida 'yan Shi'a, sun ce ƙarya ne, kuma haka Annabi ya faɗa. Su sun ce ƙasan ake shafa, alhalin saman ake shafa, kuma shafan zuwa ɗaya ne kawai, za ki wuce da hannunki shikenan. Kun ji wannan? Sannan idan kina zaman gida ne, ba matafiya ba, ba tafiya kika yi ba, za ki shafa ne. In kika yi sa shi yanzu ƙarfe, misali muna ƙarfe 11:38 ko 11:38, to zuwa gobe war haka in za ki alola dole sai kin cire shi gaba ɗaya, ba za ki shafa a kai ba. Ga wanda yake mazaunin gida. Matafiyi fa? Kun manta ko? Awa 72, kwana 3 kenan. Kun tuna? Bari in wuce, ba ku son jin karatun. Na'am? To ana ga kan ba ku so ku ji karatun hufin. Bari yi gaba, amma dai in ba ku fa'ida ɗaya a ƙarshe. Mun karanta da ku safa ma yana ɗaukan hukuncin huffi. An tuna? Safa ma yana ɗaukan hukuncin huffi. Saboda haka nan wannan shine. Allah ya taimake mu kuma ya sa mu dace. To manzo Allah sallallahu alaihi ce wanda bai da takalmi sai ya sa khuffaini, khuffi guda biyu. Ya nuna cewa ba a sa guda ɗaya, kamar yadda ba a sa takalmi ɗaya ai ta tafiya babu a ɗayan, dole sai dai ka cire duka ko ka sa duka. To shi ma huffi haka abin yake. Wal yaqta asfala min al ka'bayn. Amma idan huffi ne shi, kun ga safa ai da huffi din dukan suna hayowa sama, ba kamar takalmi ba. Takalmi iyakan shi galibi idan sawu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan huffi ne zaki sa bayan kin shiga ihrami, to ki yanke huffin har sai ya kawo daidai idan sawunki, shine ka'abain, daidai idan kafa, idan sawu. Dole ki nade shi ko ki yanke shi ya kawo daidai idan sawu. Wala talbasu shay'an massahu za'afaran, kun ji ko? Sannan kada ku sanya wani abu wanda turaren za'afaran ya taba shi, ba jikinki ba. Ya ce massahu, ya taba shi, shi tufafin, ba kai jikinka kai mai ihramin ba. Walal warsu, sannan haka nan kakkusa alwarsu. Abinda za ka iya fassara shi a nan shine humra, saboda turare ne wanda mata suke shafawa a gaban goshinsu.
Ina ga shi ma khumra kamar na jiki ne aiko. A tufafi ake sa shi ko a jiki? A jiki. To kun ga zai iya ɗaukan wannan kenan. Shi wannan asali wani turare ne da mata suke sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawanci a gaban goshinsu suke sa shi ta ciki, bai da launi da zai ɗauki hankali. Idan suka yi zufa zai kwararo, sai rinka sakkowa tare da shi, sai zamto jikinsu yana baya ta da irin bashi na zufa da mutum yake abin nan. Ina fata an fahimci wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tantaqibi almar'atu, sannan kada mace ta sanya niqabi. Kun ga wanci ne taken hadisin. Amma wace mace ce ba za ta sa niqabi ba? Yace almuhrimatu, wanda ta shiga cikin ihrami. Amma idan ba ihrami ba ne, wasu malaman ma suna ganin kamar wajibi ne sanya hijabi. Wannan malamai sun karu juna ilimi akai, niqabi ba hijabi ba. Wasu na ganin wajibi ne, wasu suna ganin ba wajibi ba ne da karkasuwansa, ba wannan muke magana akai ba. Wala talbasul quffazaini, sannan kuma kada ki sanya safa na kafa, safan hannu ko na kafa. Eh, dan Gombe, quffazaini, kada ki sanya safunan hannu ko safuna na kafa idan kina cikin ihrami. Ka riƙe? To saura in ji kana karantarwa dan samu ladanka. Allah ya taimake mu. Fa'idan da za mu ɗauka 'yan uwana a cikin wannan hadisi, na farko mun fahimci safa da niƙabi waɗanda muka san su suna cikin musulunci tun farkon zuwan musulunci, tun daga sha annabi sallallahu alaihi bayanin su ya nuna cewa matan mumine suna yin amfani da su tun a farkon zuwan musulunci, ba abin yau ba ne. Ka ce ai 'yan izala sun cika kakale. Lokacin da muke yara idan mace ta sa niƙabi sai a rinka ninja ninja, ta zidin ninjojin kuma su ne mastocin. Sai kuma a haƙuri ko? Fa'idan mu ta biyu shine manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana wanda take cikin ihrami ta sanya safa da niƙabi a lokacin da ta shiga cikin ihrami, sai ta kiyaye. Fa'ida ta uku, in je? Fa'ida ta uku shine manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana sanya safa da niƙabi ne a lokacin da aka shiga cikin ihrami. Wannan sai nuna cewa a matan muminai suna sanya safa da niƙabin nan kafin a faɗi wannan hadisin. Ya nuna cewa yana daga cikin shigansu da suke yi suna sanya su, kuma mafiya yawansu ko kusan dukansu suna sanya safa da niƙabi. Tun daga shi har ya zo yana ce musu kar su sa, ya nuna masu sawan sun fi yawa ko dukkaninsu suna sanyawa. Fa'ida ta nawa na faɗa? Ta uku ko? To sai na huɗu. Akwai hadithin da wasu sukan ce mace ta sanya niƙabi a fuskanta ko da tana cikin ihrami. Wannan hadisi bai da asali. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo bayani a kai kuma ya rushe wannan dalilin a cikin littafinsa da ya bayani mai tsayi a kansa cikin sunan littafin Hashiyat Ibn al-Qayyim ala Sunan Abi Dawud. Malam Ibn al-Qayyim ya rushe wannan hadisi da dalili cewa ba haka abin yake ba. Fa'ida ta biyar ta ƙarshe a wannan gaban ita ce hadisin ya yi nuni akan a sanya mayafi mace ta lulluɓe jikinta da safuna a lokacin da ba cikin ihrami take ba. Wannan wajibi ne. Wajibi ne mace ta rufe dukkan wurin da zai haifar da fitina a jikinta. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Hadisi na 46: ta'allumuki li fiqhi al-ibadati qabla fi'liha yazidu fi ajriki. Ga wani kwadaitarwa. Gaskiya malamin ne ya muku gata. Hadisai ne fa guda 100, sai yanzu muka yi 46. Eh? An yi ma mata gata. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ku kuma ya kamata kuma sai a samu wata ta rangaɗe mu mazaje ta tato mana namu. In kika yi shi muka ga ya inganta, sai mu zo sai mu karanta na maza. A samu wata taiman sharhu mukaffiratu dhunub. Ka gani, okay, ashe sun mana fa. Mun gode. A ta amma sharhi ta yi ai. Sheikhatu binti Muhammad al-Qasim ita ta rubuta sharhu mukaffiratu dhunub. Ita yanzu tana nan a Madina ba. Dattijuwa ne, shekaranta kusan 70 nake. Ta rubuta littattafai da yawan gaske, tana ma kan rubutawa har yanzu. Har yanzu. Ita ce take supervisor ce za a ce Na kula da tarbiyya da abin nan na ɓangaren mata. Tana rubuce-rubuce littafai. Ita ce sharhu mukaffiratu dhunub da muka karanta da ku. Mun karanta ma maza a masallaci. To amma sharhi ta yi shi wannan, kaga fa samu hadisan yayi. So da ka har yanzu a samu wata ta tato mana hadisan maza ingantattu ta bamu, sai a Umdatul Rijal ko tun da gashi an yi Umdatul Mar'a. Na'am, gaskiya ku fantsama ku gwada ma Fatima, ya kamata idan ya yi mun yadda da yin sa, mun tace shi, sai mu karantar da maza shi insha Allah, kuma mu ce mace ce ta ba su guzuri da tsaraba. Allah ya ba ku iko. Hadisi na 46, malai take da ta'allumuki li fiqhil ibadat, koyan addini, ki samu ilimin yadda ake bauta ma Allah, qabla fi'liha, kafin ki bauta ma Allah din. Yin haka yazidu fi ajriki, yana ƙara miki lada. Idan kika san hukuncin abu kafin ki aikata, to ladan ki zai yawaita wurin Allah. Malaci na Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat, Nana Aisha ta ce: dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala Duba'ata bint Zubair. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo wurin wata sahabiya da ake ce da ita Duba'ata bint Zubair. In ka bi asalinta zaka ga tana da yan uwantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan tana da kusanci da Az-Zubair ibn al-Awwam. Faqala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, amma cewa annabi sallallahu alaihi ya shiga wurin ta ɗin nan, kun ga na farko dai na gaya muku yar uwarsa ce, kun fahimci magana? Sannan kuma na biyu, ko ba yar uwarsa ba ce, shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan ikon a wurin Allah da dama da kariya ya shiga wurin mace wanda duk Allah ya masa izini da umarni ya shiga, babu wani matsala. Kamar da ke zuwa gidan Ummu Salama yi sallah ya kaza da sauransu. Wannan khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ustazu baka ciki, an fahimta? Wannan khususiyya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ustazancinka, duk ƙarfin haddanka, baka cikin wannan. Ka zo ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurin Duba'ata bintu Zubair, kai ma kuma za ka rinka shiga gidan matan mutane haka nan gangan dai da kai. Musulunci bai baka wannan daman ba. Ina fata an fahimta. An ce kai sallama ma, an kai uku ba amsa ba, ka tafi abinka, haka musulunci ya ce. Sau da haka ba wani wanda zai mallaki wani imanin da zai ce ai shi ma yana da dama. Wannan khususiyya ce, ku riƙe wannan, ku riƙe wannan. Kuma kar wani ya yaudare ku ya ce muku akwai hadisi, ƙarya ne, ba wannan hadisin. A nisanci fitina jama'a, a nisanci fitina. Ina fata mun gane. Saboda yana daga cikin abin da ake rudan mata, ake yaudaran su. Akwai cases da dama da muka sani. Wani ma in wai ya biya sadakin mace ne, sai cewa ya halasta ya kwanta da ita. Wannan case din har a unguwan nan akwai wanda sai da ya faru, sai da ya faru, rikici yawa. Ita ce ta zo tana faɗa cewa ƙarya ne, ba kaza ba ne. Kuma ya ɗauko fatawan wani malami, wani malami wanda idan duniya ana mai kallon malamin, wallahi kawai sai gashi yana faɗin haka ɗin. To a nan shi yasa muka tsaya mi bayani tsakani da Allah, ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, ba kuma shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bane. Waɗannan abubuwan da kuke ji khususiyya ce ta annabin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi uban kowa ne. Kun fahimci maganan? Yawa, kai kuma kai ba uban kowa bane. Saboda haka na akwai iyaka jama'a, ku nisanci fitina, ku nisanci mafarin fitina. Allah kuma ya tsare mana imaninmu. To malam ya ce ana Aisha radiyallahu anha, na karanta ko, ya shiga wurin Duba'ata binti Zubair, fa qala laha, sai ce mata: la'allaki arattil hajja, ta yiwu kina so ki aikin hajji. Ma'ana ya ga alaman take-taken tana so ta je aikin hajji. Na ga kaman kina so ki je aikin hajji. Qalat, bari ku ji wannan hadisi mai ban tausayi. Qalat, sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wallahi maganan ka gaskiya ne, ina rantsuwa da Allah ina so in je aikin hajji, sai dai matsalan la ajiduni, ba na ji na, ma'ana yanda nake ji a jikina, illa waji'atan, face ina yawan laulayi. Ma'ana ina son aikin hajji amma fa jikin ba daɗi. Kun fahimci magana? Tana so ta yi aikin hajji amma ta ce wallahi tana yawan jin rashin lafiya. Kuma mun faɗa ɗazu cewa aikin hajji ƙaramin jihadi ne. Ta san yadda yake da wahala, musamman a lokacinsu da dabba ake hawa a tafi, ba jirgin sama ba. Faƙala laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce da ita: Tare da haka, tunda dai ba kin samu rashin lafiyar ne gadan-gadan ba, hujji, ki je ki tafi aikin hajjin ki, kar ki fasa. Kun ji tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hujji. Sannan ma ni da na karanta hadisin nan, ni kun san me zo ma a rai? Wai ƙarshe idan mutum ya tattaɓuka ya tafi ɗin, menene babban abin da ake tsoro? Mutuwa ce. Shine zai iya yi ya mutu ko? To ga tambaya na, da mutuwa a Makka da mutuwa inda ba Makka ba ɗaya ne? La bayani matsala. To ai Makka ma na ƙura maneji, mu dawo Madina. Kun gane? Madina, an gaya muku wani hadisi game da Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da ikon ya je ya mutu a Madina, to ya je ya mutu. Duk wanda ke da ikon da zai iya mutuwa a Madina, falyaf'al, to ya je mutuwan ta riske shi a can. To mu dai Allah ya sa mu je sau 300 kafin mu mutu a can ɗin. Ko? Menene abin nufi? Duk wanda yake ganin alaman ajali ya zo masa, dan ya niki gari ya je Madina da ninyan cewan ko ajali ne riske shi a can, bai yi laifi ba. Akwai wani mutum hamshakin ɗan kasuwa a ƙasar nan da yake wannan addu'a, shine Alhaji Aminu Ɗan Tata. Ya ce yanzu shi ba abin da Allah bai mishi ba a duniya, abin da yake roƙo Allah ya sa a Madina zai mutu. To ma muna roƙo Allah ya sa ka mutu a Madinan, amma dai ka ƙara tsawon rai a cikinmu saboda kana da alkhairi da cijan arziki. Allah ya ƙara ma dukiyansa albarka. Jama'a, kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. To duk mutumin da ya mutu can fa, zaka sha mamaki. Idan ana sallan jana'iza, ban san ko kun taɓa kula ba, a Madina ko Makka ba su tsawaitawa, ba su daɗewa kamar yadda muke daɗewa. Ni har abin da farko yana ɗan damuna, sai daga baya sai wani malami ya ce min ai abin da ya sa ga ba su daɗewa a jana'izan, su gani suke kar a ɓata magawan lokaci, a sauri a kai ta ga rahaman da Allah ya riga ya mata. Saboda duk wanda Allah ya aka kwantar da shi a harami ba zai tozarta shi ba, ba zai tozarta shi ba. Kun fahimta? Shi yasa suke ga in ma sun daɗe suna sallan sun ɓata mai lokaci, ga rahama nan, me za a tsaye da shi kuma? Kawai a sake shi je ya huta. Allahu akbar. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hujji, ki je aikin hajjin ki, amma washtariti, ki sanya sharaɗi. Ina ma'ana ki sanya sharaɗi? Idan kin zo sanya ihrami wanda muka yi bayani a can, ba in kin zo kin ce labbaik Allahumma hajjan ba, kun gane? To ki sa sharaɗi, wa ƙuli, in kin zo sai ki ce Allahumma mahilli haithu habastani, mahilli, inda aikin haji na zai warware, haithu habastani, shine a inda ka tsaida ni ta sanadiyar rashin lafiya ko jinin al'ada. Kun fahimta? Shine ya Allah, na ɗauke harami, ka bani lada, amma niyyata daga inda ka tsaida ni, ma'ana kila ciwo ya zo ya sa ban ƙarisa ba, Allah ka bani lada. Sauran ciwon kuma Allah ne zai baki ladan wanda ya aikin hajjin. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa kana tahta al-Miqdad bin al-Aswad, kuma ta kasance iyali ne ga al-Miqdad bin al-Aswad, tana da 'ya'ya har guda biyu tare da shi. To jama'a, kun ji wannan ko? Wasu fa'ida za mu ɗauka? Ga fa'idoji guda biyar a taƙaice, tun da nuna min lokaci ya kusa. Na farko shine ya halasta mace mara lafiya ta aikin hajji, ya halasta. Balma ni na baki shawara, idan har Allah ya sa kin je hajjin, ki ƙoƙari gaba ɗaya ruwan shan ke koma Zamzam. Duk wanda ya je Saudiya ya yi ƙoƙari ruwan da zai sha ya koma Zamzam. Ni dai na gwada haka kuma na ga tasirin shi a lafiya da addu'a duka. Na Annabi sallallahu alaihi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu, ruwan Zamzam ana ba duk abin da ka sha domin shi Allah yana baka. Ya za a yi? Wata ta ce ai Zamzam a Maka ake samu. A'a, yanzu duk wanda zai je Saudiya, yanzu zai je Madina, akwai yadda za ki sha ruwan Zamzam har ki bar nan ba ta da kin cutu ba. Idan za ki shiga masallaci, in kika je da babban abu ba za su bar ki ba. Waɗannan na robobin da suke cikin masallaci, su wannan ki sha in kina cikin masallacin ne. Kuma shawara na, kar ki sha take cikin ki da Zamzam sanda za ki shiga masallaci. Ki bari sai kin gama ibada sai ki sha iya shanki. Dan kika sha da yawa zai wahala har a tsaya a gama sallah fitsari bai matsa miki ba, saboda shi yana flushing system ɗin mutum gaba ɗaya. To za ki ga dalili zai sa sai kin fito, kuma kun san bayukan a waje suke.
Sai kin fita. In kika fita ko sojoji ba za su barki, gwargwadon yadda lokacin sallah ke kusantowa, gwargwadon da suke rufe hanya, ba za ki iya komawa can cikin masallacin da kika fito ba. Don haka in kin je yin sallah, ni da ina yin sallah kusa da tukuban ne, nakan nemi inda asalin randan take mai sanyi, sai in sallah kusa da ita. Ana gama sallah san za ni gida, sai in take ciki na. Ɗaya kenan. Na biyu, da kin sauka Makka ko Madina, akwai wani leda da suke siyarwa na ɗiban Zamzam, 5 lita yake, bai wuce riyal 5 ko 7 ba. Ki siye shi. In shi ne ba za a hana ki shiga da shi masallaci ba, amma ba za a bar ki ki ɗiba na cikin wannan randan ba. Kuna ji wannan magana? Idan za ki je in Madina ne, ina gaya muku wannan, ina fatan Allah ya sa ku je ɗin, ko ku ba wasu ku shawara, ko kila wanda suke jin mu, akwai masu sauraron mu da yawa da suke can a yanzu haka. Sai ki je da shi, da kin shiga ƙofa na 35 a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙofa ta 35, kofan da take da hanya har zuwa Masjidu Quba. Kusa da wannan kofan yanzu an yi wani station, wani wuri kan famfo ne, tun daga Maka ake ɗibo Zamzam a kawurin. Idan bokiti 10 za ki ɗiba, ba za a hana ki ba. To in kika sha masallaci kika fito za ki tafi hotel ko gida, sai ki je da wannan ledan, sai ki cika ta. Ni guda biyu ma nake siya ledan. Idan na ga ɗaya ta fara ƙasa, sai in tafi da ɗayan. Kun fahimci magana? Sai ki ɗiba, sai ki tafi da shi, ya zamto ruwanki Zamzam. In za ki sha, ki tabbatar kin yi addu'a. Haka nan kin je Makka, shi ma Makka ba za su bari ki ɗibi wannan na randan ba, amma a wurin da ake ɗawafi, a kowane hawa, musamman hawa na biyu, akwai waɗannan famfunan Zamzam ɗin. Su ma in kin gama ɗawafi sai ki ɗiba ki tafi da shi. Ana yin haka. Ni dai hajiya ga ta can zaune, cewa take kawo mata Zamzam ɗin ɗawafi, ban san menene sirrin shi ba, amma in kin ga za ki iya, sai ki ɗiba, sai ki ta ɗawafinki da shi. In kin gama ki tafi gida da shi, shi ma ya samu albarkan Ka'aba. Ina fata mun gane. Amma dai ban san wani hadisi ingantacce ba, hajiya ne da ke cewa a kawo mata. Allah ya datar da mu. An ce saura minti 2 ko? So don haka nan fa'ida ta biyu shine mara lafiya a lokacin hajji ya halasta gare ta ta sanya sharaɗi cewa duk inda ciwo ya tsaida ta, to nan ne iya inda ta niyyanta. Idan ya zamto ta kasa cika aikin hajji, to daga nan sai ta warware aikin hajjinta, ta je asibiti ta nemi lafiya, ba laifi ba ne kuma ba ta da laifi wurin Allah. Na uku, wannan sharaɗin da aka ce a sanya shi asali na mara lafiya ne, ba mai haida ba. Kun fahimta? Banda wanda take tunanin ai jinin al'ada zai iya zuwan mata, kila ta fara jin ciwon mara kuma ta san kwanakinta, ta kaza, ta ga kaza, sai ta ce to bari ta abin nan, ta sa sharaɗi. Banda ita, mara lafiya kaɗai aka sanya ma wannan, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Ummu Atiyya, ita bai ce mata ta ce sharaɗi ne duk inda jini ya zo mata shi kenan ta tsaya ba. Mai haida ba a sa mata wannan ba. Ita mai jinin al'ada kawai za ta niyya ne kamar yadda kowa yake yi. Idan jini ya zo zai tsaida ta. Kun fahimci magana? Zai tsaida ta. In jini ya yanke za ta ci gaba. Idan jini bai zo ba za ta ci gaba da asalin wato aikin hajjinta. Amma mara lafiya shine zai sa wannan sharaɗin. Ku kiyaye wannan. Fa'ida ta kusa da ƙarshe ta ce ta huɗu, wannan sharaɗin ana yin shi ne bayan talbiya mubasharatan. Kina cewa labbaik Allahumma hajjan, Allahumma mahilli haithu habastani. Kun ga na haɗa su a haɗe mubashara, ba sai kin je kin ce labbaik Allahumma hajjan, kin fito kin shiga masallaci, kin yi nafila, kin shiga mota, sai ki ce Allahumma mahilli. A ai ki koma kawai, ki koma kafin mota ta tashi. Amma ta tashi, ki sai da ɗan taxi ki bashi kuɗi ya kai ki Makka. Ina fata an fahimci wannan. Ana so ka yi shi mubasharatan, kana yin niyya sai ka ɗora da shi. Allah dai kai mu aikin hajjin duk in muku lecture a can. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Na biyar na ƙarshe, ya halasta yin sharaɗin nan ga duk wanda yake jin tsoron wani abu zai iya bijiro masa da zai hana shi aikin yayi aikin hajji ko ya cika aikin hajjinsa. Wasu malaman suna ganin haka ɗin. In haka ne, kun ga wancan mai hailan za ta iya shigowa ta wannan ƙofar, amma asali shine an yi shi ne ga wanda take ba mai haila ba, mara lafiya. Na so a ce mun kai hadisi na 50, amma Allah ta'ala shi kuma bai kaddara hakan ba. Da haka sai mai haƙuri mu ba abin da Allah ya kaddara mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fiye mana. Karatunmu na gobe a Alfaruk zami. Karatunmu na gobe za mu yi shi ne a Alfaruk Islamic Academy Annex, Da ke number 1 Jonathan Road. Wannan sunan da shi bai mun daɗi. Junction ko KKA Junction, nan Bushiya, Kaduna. Insha Allah gobe, ba gobe ba, gobe Juma'a, ran Asabar da Lahadi. Eh, ran Asabar da Lahadi insha Allah annex za mu yi karatu bi idnillah. To, ga wani sako kuma mai taba hankali ya shigo yanzu nan. Allah ta yi masa Sa'id Hassan Jingir rasuwa. Kun ga abin da muke faɗi. Allah ta'ala ya masa rasuwa yanzu nan. Yanzu muke samun labari a nan a zaune. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma Sheikh. Allah ya ji kan Sheikh Sa'id Hassan Jingir da rahama. Rayuwar da aka yi aka ƙarar har tsufa da girma ya zo wurin kira zuwa ga Allah. Muna tawassuli da azumin da ke cikin bakinmu, ya Allah kai masa rahama. Allah ka sa aljannal firdausi ta ce makoma a gare shi. Allah ta'ala ya ba mu guzurin cin musu na alkhairi. Don haka nan za mu takaita nan insha Allah, sai asusunmu na marayu na Ramadan za mu faɗi lambar account kamar yadda muka saba. Banki Stanbic IBTC, suna account ɗin Mu'adh bin Jabal Foundation, sannan account number shine 0026264944. Zan maimaita, 0026264944. Wannan shine namban account ɗin Mu'adh bin Jabal. Da fatan uwa za su ba da gudunmuwa da kuma fatan cewa za mu kokarta, saboda jiya mun yi mitin da dare, mun yanke shawara ba za mu iya raba musu abin da muka tara a yanzu ba, dole mu ɗan ɗaga lokacin zuwa kusan tsakiyan wannan wata ɗin. Muna fatan za ku ba da gudunmuwa, musamman na abinci ko abin da ya shafi kuɗi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya gafarta ma malam da rahama.